Ba wai cin amana ba ne. Ina son ki, shi yasa na ga ba zan iya ɓoye miki ba, ƙara na fito fili na faɗa miki. Aisha, bari ki ji, ni fa ki na je nema a gidanku. Kash, sai aka samu matsala, sai aka aura ma antinki. Amma har ga Allah ni ke nake so a cikin zuciyata.
To ina buƙatar wannan magana an rufe ta nan iya da ni da kaiya, don Allah ka bari ta fita waje. Don wallahi idan an ta sani da ni da kai muna cikin matsala. Kai haƙuri, amma ni wucewa zan yi.
Aisha.
Haba yaya.
Ki tsaya ki saurare mana.
Ba haka nan ba, kai haƙuri da Allah.
Aisha, na haɗa hannuwa na biyu. Ki taimaka maki karɓi soyayyata. Wallahi idan bai karɓi soyayyata ba, zan iya rasa rayuwata. Ina son ki har cikin zuciyata.
To na ji, tashi, na yadda da kana suna. To amma ya kake ganin za mu fara soyayya da kai antina ba ta sani ba?
Aisha, maslaha ƙwaya ɗaya ce tak. Kar ki bari antinki ta sani, ni ma ba zan bari ta sani ba. Domin kuwa idan har ta sani, to tabbas akwai gagarumin matsala.
To insha Allah babu wanda zai ji wannan sirri. Tashi mu je ka ci abinci, ni zan wuce gida.
Mu je ko?
Ni wallahi hakin ki wani.
To ina ji, mu je.
Sun biye so ne ko sun yi cin amana ne, sun biye zuciya.
Ta zama mallakinka. Don Allah ka taimaka ka karɓi soyayyata.
Gaskiya ina tunanin anti ba cikin hayyacin ki kike ba, wannan magana da kike ba ta yi kama da wanda yake cikin hankalin shi ba.
Sadiq, lafiya ta ƙalau kuma ina cikin hayyacina. Son ka ne kawai yake yawo a cikin zuciyata.
To ni gaskiya ban ga alamun hakan ba, saboda soyayya tsakanin da ke babu ta. Ki tuna fa ke matar aure ce, kana kuma matar yayana. Gaskiya wannan cin amana ba da ni za a yi ta ba.
Sadiq, dan Allah ka yi haƙuri.
To shi Sadiq, to lafiya dai bai fito tun da wuri ba? Tun da kun ga wani muna tunanin shi ko dai yaran nan ta tarke shi.
A'a, ina ga yayansu ne yake shi, ka san baya sa raga masa, yana kula da shi sosai yayin nashi wallahi.
Yayan nan nasu Allah ya gyara.
Amin. Wallahi ba sa raga masa.
Kai.
Assalamu alaikum.
A'a.
Ah, Fahad.
Yanzu ko wallahi maka magana sai ga ka.
Kake magana ka ba.
Wallahi kuwa Wallahi alhamdulillah.
ya aikin naka? Bismillah.
A'a ba ai ba zan na zan yi ba, zan je wani wurin ne.
Za ka je ka dawo?
A zan je in dawo. Kar ka samu damuwa, bari dai zan je in dawo insha
Allah mu watsa mai da ko dai wani
mana zo na.
Zan je in dawo, kar ka samu damuwa.
Ko da yi mun ka mai.
A kai haba, ba komai wallahi.
A'a.
Kan mu dai kama, zan dan je in dawo.
Lafiya dai ko?
To wai ko wani abu karuwa?
Ai
To ni na ga ya shiga tsatsawa kuma shiga da bai taɓa bai saba ne, ban saba ganin
Shi na gashi ya wanka mai kyau kuma gashi ina ga yarin nan cina tunda ta bashi darasin nan shi yasa ya hankali haka, ina ga maybe gidan zai shi. To insha Allah gidan.
Wallahi ya yaron na wa'azin ta shiga.
Wa'azin ta shiga gaskiya. Za mu ji shi daga baya, za mu ga ina za shi.
Baby, kina nan zaune?
Eh, ina nan zaune. Ke shine daga ki je ki kai mai abinci shikenan ki je ki zauna? Dama jira kike kawai a aike ki. Shikenan kin saba in baki sa mutum yayi haushi ba har jira kike a aike ki ko?
Dakata mana. Ni fa nace ta tsaya saboda na ga za ka san da iya kammala aiki.
Kamar ya kai ka ce ta tsaya, za ta je ta dame ka a ofis ne da aikin da yake gaban ka za ka ci ko da zaman surutu?
Kenan na ci tsaya shine wani laifi kenan.
To kamar ya za ka ce ta tsaya ta yi maka ta tsaya?
Allah ya huci zuciyarki, amma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba.
Ai gida ɗaya ne macen waje ba ne. Gida ɗaya ne macen waje ba ne. Mata ta nemi kanan miji.
Assalamu alaikum. Baka ji ba.
Miji ya nemi kanwar matarsa.
Ta nan zuwa. Ok, to yayi, na gode sosai. Na gode. Alhamdulillah. Ya Allah ka sani mata.
Deserve da wanda kike ƙauna.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya lau, Nabila.
Lafiya da lafiya, ya kake?
Wallahi alhamdulillah, ya gida?
Lafiya lau, ka zo ke?
Insha Allah na samu daman karasuwa.
To yayi, na gode. Wannan shi yake nuna mini cewa da gaske kake nema aure na. Ba matsala. Bari mu shiga daga ciki harabar makaranta in kira ma babanmu sai ku yi magana da shi ya. Dan kaga bani da ikon kaina ko yanzu.
To shikenan, babu dama. Ai wannan ma dama ce kika bani.
Tsaya ga harabar makaranta nan, bari in je in kira.
To shikenan, na gode sosai.
Na kai za ka ɓoyewa son ka har abada, baran da zani dainawa. Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kin ga na harbu na zamtam karya sususu. Na rufe gambu ‘yan mata bani kallon su. Ido na ya kulle komai ban iya ganewa.
To, ina wuni? Ya gida?
Cin amana ce.
Sunana Abubakar, amma dai an fi sani na da Sadiq. Dan gidan marigayi Abdulsalamu mai kamfanin leda.
To, dama kai ne Nabila ta gaya min cewa za ka samu lokaci ka zaka.
Insha Allah baba, ni ne.
Alhamdulillah. Na ji daɗin zuwanka, amma dai abin da shari'a ta yarda da shi ko ta tabbatar, a turo ainihin magabatanka, su ne wali. Kuma yadda mai risala ka cewa babu aure sai tare da wali da shaidu da sadaki. Mataki na farko, shari'a ta yadda kai mai so ka zo ka nema, amma in ka mallaki hankalinka na yin abin nan, ta yadda a yi wannan yarjejeniya. Amma dai ga ƙa'ida, uwaye ka zakuwa su ne waliyai, a zauna a tattauna da su. Don haka ina baka hankuri ka je ka sake turo magabatanka sannan mu tattauna da su. Amma dai ina ma murna ka yi abu na hankali, Allah shi ya albarka.
Amin, amin.
Kuma ina son in ɗan ƙara tunatar da kai, domin ka san kai da zakkuwa ka ga wata alama.
Tabbas.
To tunatarwa ba laifi ba ne. Zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wato shi wa'azi, tunatarwa yana amfana waɗanda suka yi imani. Wato aiki da shi da tunatarwa duk guda ne. In ka yi aiki da shi ka yi abu, in ma an ka faɗa maka kuma duka cikin tunatarwa ne. Ga dukkan alamu ga sigarka ta ƙwarai, to ina ƙara tunatar da kai da kai da sauran samari a riƙe ibada, bauta da Allah, kada a yarda da shirka, sallah kada a yi wasa da ita. Wato kamar yadda koyaushe Alƙur'ani mafi yawancin ayoyinsa suna magana akan sallah, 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 wadda ita ce mafi girman abin da Ubangiji ka so ga bawa ne, ya ga cewa ya yi sujuda, ya aza goshi ne don shi shi ɗai wajen bauta ta. To Ubangiji na jin daɗi ya ga bawa ne ya yi wannan. To a riƙe ibada da sallah da sauran biyayya ga mahaifa, kyautata masu, bin umarnin da sun ka bayar, hannuwa da abin da an ka hana ka. Wannan shi zai ba da rayuwa mai kyau, kuma shi ne zai sa sakamako mai kyau ya samu a ranar alkiyama. Ina fata Allah ya mai da kai lafiya, kuma Allah shi ya Barka.
Baba, barka. Shikenan malam, na gode sosai, na gode da nasiha. Insha Allah kuma idan na je zan turo yayana domin mahaifana sun riga mu gidan gaskiya. Insha Allah.
Ai hanya ce wadda kowa zai tafi. Kullu nafsin za'iqa.
Ƙanwar wa ya zo nema ba?
Assalamu alaikum.
To a wata huwa yana faɗan wai wannan da kuke taɗi da shi a waje. Wai shi ne ya gan shi a waje, wai me yake tambaya gare ta ce wanda ya zo neman ta aure ne shi yake wa harguwa a gidan.
A'a, kawai kai Ilyas sha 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 kake son zama in ba don shashanci ba a haka tahowa ka aza wanga rashin arziki an zaka bi dan ƙauna ka wuri. To da ka taura waɗanga makamai, shin uwa za ka sara ko ƙauna ka za ka sare sara? Samnancin banza, maimakon kai murna an taho bi da ka ƙauna ka aure, kai za ka tada rashin arziki. To ba ni yadda da wannan. In baka shiga yamma ga hankali, wallahi yana ci ma mutunci. Kuma kai in sake jin wannan kalamai da kaka yi. Ka ji ko? Bari in sake jin ka sake. Hita ka bani wuri.
Matar yayana, matar yayana, matar yayana.
Kai, baba. Ni duk na gaji da waɗanga abubuwan. Kuma ga Sadiq ɗin ga ya zo ya mana wulaƙanci. Kawai tashi nake, tashi ta gaskiya shiga gida da Abun wallahi.
Assalamu alaikum. A, ba, ina za ka je?
Ka dawo ne?
Bari in samu wuri in zauna in ji da kuma ya zo mana, ka san tun da wuce na gan shi wani uzurce ni je na ji gaba ɗaya.
Fat.
Ina jin ka.
Wallahi akwai daddaɗan labari.
Masha Allah.
Masha Allah, ni na sani. Ashe dai ba mai zaman banza wurin gaba.
Bari mu zauna mu saurara mu ji wanda ka zo da shi.
Ina yarinyar nan da ta wuce ta ranar nan wurin nan? Muka tare ta baka.
Okay.
Nabila, wallahi. Ita. Wallahi na je gida na
Wani Iliya ko? Wani Iliya da?
Ita. Na je gida na same ta, kuma ta haɗa ni da malam. So that kuma malam ya aminta da ni, ya tare ni hannu biyu, gaskiya na ji daɗi sosai fa.
Alhamdulillah.
Wallahi. Wato Salim ya nuna min cewa in turo magabata na. Kuma insha Allah zan je in yi ma yaya magana. In Allah ya yarda sai a je a sayi wannan magana.
To, Ubangiji Allah ya yarda.
Amma kana ganin kuma yaya zai aminta ba matsala ko?
Ya kun kai da Iliya, Iliya ɗan daban nan na gidansu?
Ah, ni, no. Kawai dai ya shigo muna magana da abban nata kuma ya shiga gida.
Dole ya ɗaga ma ƙawa tun da ya zo kana magana da gyatumin Dole ya ɗaga ma ƙawa.
A to ba dole ba. Kuma sarakuta za ta shiga yanzu.
A dole in ta shiga shi kenan.
Shi fa saboda ka san yaron ne ba sa jin magana.
Masoyina kenan. Ashe har za ka iya tunanin cewa akwai ranar da za ta iya zuwa, ranar da zan iya tafiya na barka. Kada Allah ya nuna min wannan ranar. Domin kuwa da Allah ya nuna min wannan ranar, ƙara na kasance cikin matattun wannan duniyar.
Ba kowace mace ce za ka iya baiwa amana ba. Yanzu ka diba, ka bata duk amanar rayuwarka, amma ga cin amanar da ta zo ta yi ma. Inna lillahi. Audu! Audu mai shushana!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Audu! Na zo na same ka cikin damuwa, na tambaye ka, ka kasa gaya min damuwarka. Anya ko ba ka daina sona ba? Idan ma ka daina sona, ka faɗa min, zan yi haƙura da kai mana.
A koda yaushe Anisa, kalmar ki ba ta wuce cewa wai na daina son ki ba.
Duk wanda bai san abin da ake nufi da gaskiyar so ba, wahala ta gano sa.
Na sa zuci susa, ni na gurgunsa, na hanga kunsa da Sa na rasa jazabin ruhina.
A can nesa na hango ki, wallahi sai na ji na kamu da matsanancin son ki. Kuma komai zan iya yi akan ki domin na mallake ki. Please, ko zan iya sanin sunan ki, 'yan mata?
Sun rabu, kasaran ka sun rabu. Shi din matsayacin banza, ai sun rabu.
To bari ka ji in faɗa maka, ko da talkamin da yake gyara za mu rinka dafawa muna ci. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba, a hakan nake son sa.
Nasir, wallahi ban taɓa tunanin wannan wawan mai shushana ƙaton mahaukaci bane irin yau.
Ina ruwanka? Ina abun da ya dame ka? Saurayi na ne.
Kin tare duk samarin anguwan nan, kowa soyayya kike da shi. Cir.
A ina kika samu wannan wayar? Me zan tsaya in saurara? Ki sanar da ni a ina kika samu wannan wayar.
Zauna mu yi magana.
Kamar ya in zauna, me za ki gaya mu a ina? Kin zaɓi mai kuɗi a kaina. Dan haka dan Allah, dan Allah ki taimaka ki fita rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anisa, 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 Anisa.
Wato, kun san wani abu? Kin ga wannan? Ko kaɗan baya ci. Wallahi baya raga wa mama. Da ya samu hannunta ko ya dinga mutsaka yana cizo. Ya ta sha wani sani sosai.
Yanzu an komai ya wuce ne.
Gaskiya Aisha ta fi kirki. Ba wasa.
What? Kana nufin Aisha ta fi ni kirki kenan?
Ki mai da ubanki.
Ai ba ka san wani abu ba. Wallahi duk macen da ta samu Sadiq a matsayin miji, gaskiya ta yi matuƙar damina.
Firin nan ma ya kamata na ajiye ta. Kai, tashi mu tafi.
Yaya, akwai wata magana da muka so mu yi da kai insha Allah da safe. Dan Allah idan za ka fita, ko da ba tashi bacci ba ka tashi. Domin magana tana da muhimmanci sosai.
To, shi ke Sai da safe.
Sai da safe.
Aisha kuma tashi.
Gida ɗaya ne, macen waje ba ne. Gida ɗaya ne, macen waje ba ne. Mata ta nemi kanan miji.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anti, lafiya ne kake cikin ɗaki na?
Sadiq, dan Allah ne. In jin ba maganar da muka da kai ba ne za ka gaya ma yaya.
Haba anti, wace magana ce muka yi wadda zan faɗa kika tsoron na faɗa ma yaya?
Maganar da na faɗa maka na cewa ina son ka.
Ah, wannan maganar wai? Ai ni ban kawo ta a kaina ba domin ina tunanin lokacin ba ki cikin hayyacin ki. Ba wannan maganar ba ce, wata magana ce daban za mu yi da shi.
Sadiq kenan, ina cikin hayyacina don har yanzu ina akan bakata. Sai da safe.
To. Sai da safe.
Mata ta nemi kanan miji, miji ya nemi kanwar matarsa. Matar yayana, matar yayana, matar yayana. Ina na saka kaina, matar yayana. Matar yayana, matar yayana,
Matar yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Matar yayana.
Assalamu alaikum. Adai Lawai. Haba, Alhaji. Shigo, shigo. Haba, me kake damun ka kake ta tunani haka?
Dakta, babu komai.
Ta yaya zaka ce babu komai? Na zo na yi sallama ɗaya, na yi sallama biyu, na yi sallama uku, amma baka amsa ba, sai tunani kake yi. Baka san cewa tunani yana iya baka matsala ba a rayuwarka? Duk tunanin da ka san cewa ba abu ba, ba tunani bane wanda zai amfane ka, amfani rayuwarka, gaskiya zan baka shawara ka daina yin shi. Ka daina yin shi, ba ya da muhimmanci a tattare da ɗan adam. Wannan tunanin da kake yi, baka san cewa na iya taɓa lafiyarka ba ko ya haifar maka da hawan jini a tattare da kai? A ofis kenan kana tunani, ina ga ka je gida lokacin da ya kamata a ce ka kwanta ka huta. Baka san cewa bacci ba yana da muhimmanci a jikin ɗan adam? Ga dukkan alama ko isasshen bacci baka samu, gashi ka rame. Gaskiya ka yi ƙoƙari ka daidaita rayuwarka, duk abin da yake damun ka daina bari yana damun ka sosai haka. Shawarar da zan iya baka kenan.
Ina godiya sosai, likita.
Saboda haka ni bari in tashi in koma. Amma ina baka shawara gaskiya ka ringa kai ziyara. Dan duk cikin abokanan mu kai kaɗai ne wanda ba ka kai ziyara, ana complain ɗinka.
Insha Allah zan gyara.
Dama ina da patient, na ce bari in biyo dai mu gaisa, saboda haka ni zan wuce.
Ki ci, bari in tashi mu zo in rake ka.
A'a, it's okay. Ni dai ina baka shawara. Ka daina tunani, ka rage tunani.
Na gode sosai.
Na wuce.
Matar yayana, matar yayana.
Oga, ga mujiyan nan mun kama, ya kake so a yi da shi ne? Mu kai shi ne ko ya mu jira ka? Aha, sai ka ta kai ma oga.
La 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 la. La la la
Kanan ne.
La la la.
Ai, ai ina kusa. Ya ka ce a mashi mai gida?
Na ji na karɓu da soyayya ta kina gamsu. Kin ga na harbu, na zam tamkar ya sususu. Na rufe gambu, ‘yan mata bani kallon su. Ido na ya kulle, komai ban iya ganewa.
Ah, yawa.
Wallahi ka san wurin Wallahi.
Allah ko? Ma da wajen je majalisa ma ne ke fa.
Majalisa?
Eh mana.
Na kira lambar Sadiq, na ji ta kashe. Zuwa ne ka kira shi. Ko kuma in ka kira shi ka ji ta kashe, kai ma yanzu yanzu mu je cikin gari mu bi shi, ko kuma mu je gidan wannan
Jiya nake kiran wayar shi ma switch off. Yanzu ma haka duk nito a gida ne breakfast sai na kira number switch off. Na rasa abin da ke faruwa.
Kai ma?
Ni ma haka na kira.
Ni wallahi tun da na bi na hargici gaba ɗaya.
Ni ma shi yasa ma na fito da ina son je wani sa'an gani ko da ka fito ne sai mu je mu tattauna kan abun.
To yanzu me an maita?
Mun fita gashi kuma yayan shi ɗaya ne yake da shi, bai da kowa. Kuma sai yanzu mu ba yanzu.
To gaskiya babban abin da za mu yi yanzu, ko dai mu tafi gidan yayan nasu mu diba mu ji mu an matsala wanga abu, amma a cikin tun jiya ne ma to ni gaba idan na rude ma shin yanzu nan za mu bi kuma ne?
Tun da mu je gidan yayan nashi To mu bi nan.
Mu bi nan mu je don Allah ne.
Matar yayana.
Alhamdulillahi, a gaskiya ya samu sauƙi sosai. Duk da cewa mun ɗan mashi allurai, ya samu bacci na kusan 5 minutes haka, amma dai gaskiya ba zai wuce minti 3 ba yanzu zai farka, saboda alluran su ne suka ɗan sama ya ɗan samu sauƙi, amma fa gaskiya ya bugu sosai, amma alhamdulillah ya samu sauƙi yadda ba a tunani. Yawwa, to ni zan koma ofis.
To mun gode, ba damuwa.
Allah ya bashi lafiya.
Yawwa dakta, ya mai jiki?
Eh, mai jiki ya samu sauƙi alhamdulillah, za kuma iya shiga ku.
Sadiq. Sadiq.
Na'am, anti.
Ya jikin naka?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Kaga na gaya maka ka daina biye irin waɗannan abokan naka ko? Kaga abin da ka je ka jawo ma kanka ko? Dama Sadiq ina son mu yi magana da kai.
Haba anti. Ina cikin wannan yanayi na tashin hankali haka, kuma ki ce akwai wata magana da kike so ki da ni.
A'a, Sadiq, yanzu ne fa ya dace mu yi magana da kai.
To shikenan anti, ina jin ki.
Sadiq, kamar yadda na gaya maka a baya cewa ina son ka. Wallahi Sadiq, ina matuƙar son ka. Don Allah ka taimaka ka karɓi soyayya.
Haba anti, kar ki manta cewa ke fa matar yayana ce. Kuma babu aure tsakanin mu anti. Da Allah ki daina wannan magana. Kuma ke ga ke da aure, kina da aure kuma kika magana cewa mai soyayya. Shin son kike yin cuci yayana? Shi ɗaya nake da shi a duniya. Shi ne yake kula da dukkanin wata ɗawainiyata. Gaskiya ni ba zan iya haka ba.
Sadiq, baka san irin son da nake maka ba. Akan son da nake maka har duka maka zan iya yi, Sadiq. Dan Allah Sadiq.
Amma kafin nan na yi mata bayani akwai ɗan allurorin da ya mishi, zai ɗan samu bacci. Wataƙila ma zai ɗan farka yanzu nan ne. Amma dai ka shiga za ta yi ma bayani. Ni zan koma ofis. To babu damuwa.
Dan Allah Sadiq. Assalamu alaikum. Sannunku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sadiq, ya jiki? Subhanallah. Baby, ya likita ya ce?
Likita ya ce jikin nashi da sauƙi. Amma ya ce allurorin da ya mishi zai iya tashi yanzu, shi yasa ma yanzu ya samu ya farka.
To Allah ƙara da lafiya.
Amin.
To, yanzu kuma gashi na riga na baro ofis, ana ta jira na. Ayyuka sun yi min yawa. Yanzu abin da nake so da ke, ki tashi mu je gida sai a dafa mashi abinci, sai a kawo mashi. Allah shi sai Aisha ta zauna ta kula da shi.
Haba mu'allim, don Allah kan bar ni kawai ni zan zauna, ita Aisha ta je ta dafa abincin. Ni zan ji da shi. Baka ga yadda ya ji rauni sosai ba?
Ai haka?
Hakan ma zan kula da shi sosai.
Ok, to shikenan. Dan Allah ki kula man da shi, domin shi kaɗai ne tak nake da shi wanda ya rage min a matsayin ɗan uwa.
To shikenan. To mun gode fa.
Zahiri na bin Sadiq? Me ke faruwa da haka? Anti, na wuni?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya.
Wani abu ya faru dai?
Wallahi.
Inna lillahi. Allah ya sauka. Amma ya kamata a ce ki wuce gida sai in tsaya wannan ko kuma kin babu kowa nan ko?
Kar ka damu, kawai ka bar ni zan kula da shi. Ka san ko kai ma gida kai kaɗai ne, kawai ka tafi, zan duba shi insha Allah. Zan kula da shi.
To shikenan, bara ban je in dawo. Allah ya sauka.
Ina na saka kaina matar
Iliya, Iliya, wani irin shashanci ne ka take ci amanar bawan Allah don ɗaya zaka neman auren ƙaunarka? Bayan ka dakatar da dukkan wasu ta'addanci da kake yi, har ibada ta sallah ka fara, kana dukkan abubuwa abu zabban sha'awa, amma yanzu kawai shedan ya ribance ka, ka jefa kanka cikin fitina, ka je ka ci amanar mutum ba tare da ya cutar da kai komai ba. Shi har alkhairi ya zo ma da shi, don ba alkhairi irin mutum ya zo ya ce yana son ɗan uwanka. Ya nuna yana ƙaunar ka, yana ƙaunar jininka. To abin da ka yi wallahi a shari'ance ma cutarwar da kama wannan bawan Allah, wajibinka ne ka je ka nemi yafewa gare shi. Rashin neman yafewa gare shi yana iya zama sanadin shigar ka wuta. Karuwa ta yi jin kai ga mussa, ta bata ruwa lokacin da tana jin kisa, kawan mata da wannan kisa ya zama sanadiyyar shigar ta aljanna. To kai yanzu musulmi ne dan uwanka, kuma akan shari'a ya zaka, amma ka je ka cutar da shi, to wani dalili zaka ba Allah? Wace hujja a gare ka? Amma in an ka ce ma ba kamin a tai lahira, yanzu in yan uwa ne sun ka kai ka kotu, wace hujja zaka bayarwa? Wace? Faɗa min. Haka yana tabbata ma in dai kana son hita cikin wagga kuma hitina, to ka je ka nemi gafara gare shi. Rashin neman gafara gare shi to hitina ce gare ka.
To Iliya, abin da aka gaya maka gaskiya ne. Ka ji tsoron Allah. Ni mahaifinka yana da rayuwa, kana aikata ta'addanci irin wannan bai kawo kallo ba. To ina da rayuwa ta yi halin shi a gurin shi. Sai ka zo ka fi ƙarfin kowa, tunda ni ka maishe ni mace ba ka amfani da maganganoninmu. Don haka ka yi gaugawa zuwa faɗin mahaifinka, ka je ka nemi bawan Allah. Don in kana irin wannan da zai zuwa neman ƙanwarka, kowa zo zai duba ya gani, in kuma ka ji ka gani haka ya fi ma kuma ka ci gaba, dan ni na san ba za ka aure ta ba. Ki yi haƙuri.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Ke jiya ko Nabila, ki yi haƙuri. Tun da dai kina da manufa mai kyau, to Allah zai maki mafita. Kuma insha Allah zai samu lafiya ta. Amma wanga shashanci tabbas in baka bar shi ba, to ba ni baka.
Ok, kuna asibitin? Ok, to. Da Allah ka ce musu na ce a kula da patient ɗin nan sosai. Na ɗan je wani uzuri in dawo. To, na gode, sai an jima. Alhaji Lawal, ina ƙofar gidanka da Allah. Eh, ina ƙofar gidanka. To, shikenan. Idan Allah ya ban sa'a abin da nake tunani ya faru, ai shikenan. Allah ya sa dai. Ah,
Dakta, dakta.
Alhaji Lawal. Ya ake ciki?
Lafiya, lafiya, na ganka ta rana tsakiya haka.
To ba dole ba yanzu da rana tsakiya haka. Ya na ganka wai sai wai ko dai amaryar nan dai.
Dakta, dakta.
Eh, Alhaji Lawal. Wato na san za ka yi mamakin zuwa na yanzu da rana wurinka. To ba abun mamaki ba ne. A shekaran jiya na dawo daga wurin aiki. Sai nake haɗuwa da wata yarinya. Sai nake tambayar ta a wane wuri take. Sai ki ce min ai Tana nan ta baya. Sai nake tambaye ta da na tage layin ku ne, sai tambaye ta san ka, sai ce ma ai gidanka ma take zaune, ita kanwan mata kace, sunan ta Aisha.
Aisha ke magana kenan.
Wallahi tallahi abokina.
Ai kuwa kanwan matata ce wallahi.
Na yadda da hankalinta, na yadda da natsuwarta.
A ta ka kira mu Aisha, ita dama ai kanwan matata ce. Amma me ke faruwa?
Wato na ga Aisha, na ganta, na ji ina santa, kuma ina son ya aure ta.
Ai aboki ka makaro. Domin bai fiye sati 2 a ɗaura mata aure ba.
Ɗaurin aure?
Yanzu haka ma tana shirye-shiryen kwashe kayanta daga nan ta koma gidansu.
Gaskiya abokina, ban ji daɗin wannan al'amarin. Domin iya tsarawa na riga na tsara ta yadda zan yi Aisha ta zama matata. Domin na yadda da hankalinta, na yadda da natsuwar Aisha.
To ai ka san komai mukaddari, idan Aisha ta zama to matarka ce, za ka same ta.
Gaskiya Alhaji Lawal da saki. Yanzu shikenan?
To ya zan yi?
Gaskiya da saki. Amma dai mu yi magana anjima.
To shikenan, bai damuwa, bai damuwa. Dakta kenan. Ya ga yarinya kyakkyawa, wato yana so ya wuce ita. Bai san wato ni za a ɗora masa aure ita ba nan da sati. Waɗannan abokan naka, kana naka, amma suna nan suna ƙoƙarin ya za a yi suka sun raba kan wani abu. Ma zan ɗaukan masu mataki. Shi yasa suke cewa wai ban da zumunci. Ba su san na san duk abin da nake yi ba.
Sun shiga a ƙanikayi, zuciyarsu tana bulayi, sai zunɗansu ake.
Assalamu alaikum.
Saka kai.
Ya jikin naka, Malam Sadiq?
Wallahi da sauƙi, dakta.
Allah ya ƙara sauƙi. Ah, ka daina fa motsi da kan nan ne, saboda ka san kai ne baya son a ɗan dinga motsi da shi ya. Saboda ka san kusan komai ya tattara ga kan, hatta kwakwalwarka tana ga kan, to ba na so kana ɗan motsi da shi ya. Yawwa, amma alhamdulillah ya ji sauƙi sosai gaskiya, kuma ya kamata a ce a sallame ku domin ku je gida sai a ci gaba da kula da shi ya. Babu damuwa, sai ku je pharmacy ku biya duka abin da aka anso, ku ki je wurin cashier ku yi clearance, sai ki ɗauke shi a gida sai ku ci. Amma Malam Sadiq, idan ka samu nan da kwana 5 haka ko sati 1, sai ka dawo sai a cire wurin, sai a ƙara gyara ma wurin, saboda ka ga miki ne a gurin. Allah ya ƙara sauƙi, Allah ya biya lafiya.
To shikenan, mun gode.
Wannan mikin naka.
Yayana, matar yayana, matar yayana, matar yayana. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Matar yayana.
Sadiq.
Na'am, anti.
Sadiq, na gaya maka ka daina kira na anti fa. Yanzu ni fa na zama masoyiyarka, ya kamata ka canza min suna.
To shikenan, yanzu da wani suna kika so in dinga kiran ki?
Sadiq, za ka iya kira na da kowane suna, amma ka san sunan da nake so ka kira ni da shi?
Sai kin faɗa.
Za ka iya kira na da bebinka.
To shikenan baby na. Haka ya miki?
Sadiq, yanzu kaga tun da yanzu an sallame mu. An ce mu je mu yi clearing wurin cashier. Kaga ya kamata yanzu ba gida za mu wuce ba. Mu je restaurant mu ci abinci, mu samu ka huta. Mu je mu samu ka ci abinci ka huta. Ka san yanzu duk ka bi ka gaji. Ina son ka ci abinci ka huta kuma mu yi nishaɗin mu a wajen nan kafin mu wuce gida. Don na san yanzu ma'allim yana ofis, kuma ba lallai ba ne Aisha ta girka mana abinci. To kaga ya kamata yanzu kafin mu je gida mu fara shiga restaurant ka ci abinci ka ƙoshi. Kawai ina jin farin ciki a lokacin da nake ganin ka cikin nishaɗi.
Gaskiya haka ne.
To ya kamata mu fara zuwa ka ci abinci, ka ji?
To shikenan baby na, ba damuwa. Mu je ba?
Matar yayana, matar yayana. Matar yayana.
Masoyina kenan. Ashe har za ka iya tunanin cewa akwai ranar da za ta iya zuwa, ranar da zan iya tafiya na barka. Kada Allah ya nuna min wannan ranar. Domin kuwa da Allah ya nuna min wannan ranar, ƙara na kasance cikin matattun wannan duniyar.
Ba kowace mace ce za ka iya baiwa amana ba. Yanzu ka diba, ka bata duk amanar rayuwarka, amma ga cin amanar da ta zo ta yi ma. Inna lillahi. Audu! Audu mai shushana!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Audu! Na zo na same ka cikin damuwa, na tambaye ka, ka kasa gaya min damuwarka. Anya ko ba ka daina sona ba? Idan ma ka daina sona, ka faɗa min, zan yi haƙura da kai mana.
A koda yaushe Anisa, kalmar ki ba ta wuce cewa wai na daina son ki ba.
Duk wanda bai san abin da ake nufi da gaskiyar so ba, wahala ta gano sa.
Na sa zuci sosa, ni na gurgunsa, na hanga kunsa, da nesa na rasa jazabin ruhina.
A can nesa na hango ki, wallahi sai na ji na kamu da matsanancin son ki. Kuma komai zan iya yi akan ki domin na mallake ki. Please, ko zan iya sanin sunan ki, 'yan mata?
Sun rabu, ka sa ranka sun rabu. Shi din matsiyacin banza, ai sun rabu.
To bari ka ji in faɗa maka, ko da talkamin da yake gyara za mu rinka dafawa muna ci. Ba zan taɓa rabuwa da shi ba, a hakan nake son sa.
Nasir, wallahi ban taɓa tunanin wannan wawan mai shushana ƙaton mahaukaci bane irin yau.
Ina ruwanka? Ina abin da ya dame ka? Saurayi na ne.
Kin tara duk samarin anguwan nan, kowa soyayya kike da shi. Cir.
A ina kika samu wannan wayar? Me zan tsaya in saurara? Ki sanar da ni a ina kika samu wannan wayar?
Zauna mu yi magana.
Kamar ya in zauna, me za ki gaya mu a ina? Kin zaɓi mai kuɗi a kaina. Dan haka dan Allah, dan Allah ki taimaka ki fita rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anisa, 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 Anisa.
Akramakallahu, babana ya turo ya ce in zo kai mani istihara, da yake za mu yi aure da ni da Biba.
Ke kuma ki zauna nan, ki zauna nan, wannan ɗan talaka yana wahal da ke. Duk garin nan babu gidan da adda gero in ba gidan ba.
To baba, tunda dai mun je dai kaga can asibiti sun ce ba wata matsala, ana iya yin aure. Ni ganin na ba sai an kuma zo wurin mai istiharan ba kai baba.
Yaro kake. Ai mu al'adar mu ta garin nan ba mu taɓa yadda mun ka saba ta.
Babu wata hanya, dole sai an ta wajen wannan malamin.
Taimaka malam.
Kai baka san matsalar da a cikin wannan daji ba, shi yasa ka ce a taimaka. In ka sani kai baka ce a taimaka.
Kake da suna Bariko? Daga yanzun nan da muka magana da kai, ka in ƙara ganin ka ƙofar gidan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah gatan bawa ye, Allah gatan bawa.
What are you doing here?
To da yake garin ga an yi noma irin waken shala da irin dankali.
To yanzu wannan daji da kuke gani daga ciki muke. Mu shida muka shiga dajin nan, amma daga ni sai abokina muka dawo. Kaji ko don Allah don Annabi mu koma.
Sai aka tura su aka bar suka je wancan dajin ba tare da kowa ba.
Soyayya ce koko kasada.
Bari da Biba.
Aji tun da kira mini waƙa.
Soyayya, annamimanci, firgici, jan kunne, son maso wani tare da barkwanci. Taken shirin ya yi daidai da sunan Bari da Biba. Bari da Biba.
Kai ne Bari na Biba, ka tsaya ta gabanta, duk wanda ya taɓa ta kai da shi za ku.
Na tuni ni Bari na Biba ne, na tsaya gabanta, duk wanda ya taɓe ta ne da shi za mu kullata.
Kana ɗan gidan sarki, ɗan gidan mai gari, a cewa ga abu zai fi ƙarfinka. An gama, an gama.
Bari da Biba shiri ne da ya samu ingancin aiki daga ƙwararrun ma'aikatansa a ƙarƙashin kamfanin Indare da Rabo Film Production, Ƙaura na Moda a jihar Zamfara. Juriya da naci kan sanya cikar buri ga mai nema komai nisan dare. Babu lada, babu lama a hanyar da ya ɗauka ta gulma da annamimanci. So ya sa sun kasa bambance fari da baki, hakan ne ya jefa su a cikin tsoro da firgici a dajin mutuwa. Ƙoshin wahala yana wanzuwa ga mai son maso wani a tafarkin soyayya. Bari da Biba, Bari da Biba.
To ni saboda ka burge ni, ka san ni namiji ina waƙa.
Gaskiya ne.
Wallahi zan muku waƙa.
Shiryawa Inda Rai da Rabo Film Production. Jagoran shiri Injiniya Aliyu Musa Ƙaura Almak. Tsarawa Bashir Ibrahim Bashin Waƙa. Ci gaban shiri Abdul Moda, mataimakin mai ba da umarni Anas Darakta. Rubutawa da ba da umarni Malam Hussein Asnani. Bari da Biba, Bari da Biba yana nan tafe.